To fa ana wata ga wata, abin da ake gudu na shirin faruwa. Yanzu yanzu gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya maida Sunusi Lamido Sunusi kan kujerarsa, inda ya sauke Aminu Ado Bayero, ya maida tsohon gwamnan, tsohon sarkin jihar Kano wanda Ganduje ya sauke shi, wanda aka fi sani suna Sunusi Lamido Sunusi. A yanzu haka dai Sunusi Lamido Sunusi ya koma kan kujerarsa. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zo muku a cikin wani tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kamar yadda kuka sani dai, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya maida masarautun jihar Kano guda biyar. Yayin da ya maida masarautun jihar Kano guda biyar, zuwan Abba Gida Gida ya rushe su gabaki ɗaya a ranar irin ta yau kenan da safe. Bayan ya rushe su gabaki ɗaya, ya ce za a bar sarki guda ɗaya, kuma sarkin jihar Kano sai an sake yin zaɓe, an zaɓi wanda al'umma suke so domin shi za a naɗa. Hakan ne yasa aka yi zazzafan zaɓe, inda har uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wacce aka fi sani suna Remi Tinubu, ta taru ta ziyarci wannan taro da aka yi a gidan sarkin jihar Kano. Inda nan da nan babu ɓata lokaci aka maida Sunusi Lamido Sunusi kan kujerarsa, wanda Ganduje ne ya sauke shi a baya, kuma Abba Gida Gidan a yanzu haka ya dawo da Sunusi Lamido Sunusin kan kujerarsa. Wannan rahoto ya baza garin Kano a yanzu haka, inda aka mamaye garin Kano da ma'aikata domin gudun hargitsi ko ta fitina da ta biyo baya bayan naɗa wannan sabon sarki a cikin jihar ta Kano. A yanzu haka dai jihar Kano ta yi sabon sarki wanda aka fi sani suna Sunusi Lamido Sunusi, wanda shi ne ya maye gurbin Aminu Ado Bayero, inda gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri niyyar canza sarkin jihar Kano, a yanzu haka kuma ta canza. Wannan abu kuma matasan cikin jihar Kano suna murna da wannan abu, inda a yanzu haka mutane sun fara fitowa farin ciki da nuna murnar su a tattare da sa wannan sarki mai suna Sunusi Lamido Sunusi. Amma ko kuma mai sauraro, mai ra'ayin ku a tattare da wannan rahoto da muka muku? Ya kamata a ce kun turo mana saƙon ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci gami da albarka. Ku ci gaba da bibiya gami da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya ingantattu sahihai. Mun gode sosai da sosai. Ya kamata a ce kun danna mana subscribing, kana kun danna mana alamar ƙararrawa kafin ku bar wannan tasha tamu mai inganci.